Abin da na faɗa shine shi wanda yake akan jagoran wannan Nigerian Midstream, su masu regulator namu, ya kai 'ya'yansa makaranta ƙasar waje a Switzerland, kuma a shekara 5, a shekara 6 suka yi su huɗu, abin da ya biya shine dala miliyan 5. Abin da ya kama masa kenan. To kaga ko mutumin da yake ɗaukan albashi ai ba zai iya biyan wannan ba. Ko ni kaina da nake ɗan kasuwa ai ba zan yi wannan haukan ba, saboda na san cewa akwai mutane a Kano ba sa iya biyan ₦100,000 ma. Eh, suna nan suna yi kullum, kuma Allah ba zai ba su sa ba. Kullum abin da suke so su shine su durƙusar da mu, saboda su tabbatar cewar ba mu yi tasiri abin da muke ba, saboda man da ake ta an balo shi daga waje don a tabbatar ba mu sai da namu ba. To amma mu muna yin daidai ƙoƙarin mu, ya ma fi wanda muke yi a Najeriya. So mafi yawan wanda muke yi mu fita da shi, su kuma suna ta shigo da shi, saboda ka san na Rasha an yi sa mishi wegin da yake ba zai wuce dala 60 ba. Mu kuma muna sayan wannan a dala 70 da wani abu. So akwai bambancin wajen dala 20 haka. To ba zai iya zama kuma waɗancan refineries ɗin da suke yi wanda ake sarrafa man a kawo suna neman kai ne da shi, saboda yaƙin da ake yi tsakanin su da Ukraine da kuma wanda ake yi a can Malta. So in aka zo nan kawai suna ta zubar da shi ne, suna neman kai ne da shi. So ya akwai bambancin da yake kana kai ka kai kayanka kasuwa ka sayar da kuma wanda yake a'a ka kai ne kana neman kai da shi. Kaga kamar gwanjo ne, za ka yi gwanjon shi ne. So akwai bambanci. Ai dole ne haka, saboda in ban yi haka ba ai ba zan rayu ba, saboda sun matsa cewa lalle sai sun kashe wannan ma'aikata tamu. To kaga ko ai ba zai yi ya zama cewa ka sa dala biliyan 20 wani ya zo ya ce zai kashe maka a business ɗinka ba. Dole ne ka yi ƙoƙarin da yake za ka ga cewa ka rayu.
Ka zargi wani musamman da kamar wato fataka da dukiyar al'umma wurin ɗaukar nauyin 'ya'yansa zuwa makaranta a ƙetare.
Wannan haka.
Wani ƙarin bayani za ka yi mana?
Eh, na yi wannan ɗin. Da abin da na faɗa shine shi wanda yake akan jagoran wannan Nigerian Midstream, su masu regulator namu, ya kai 'ya'yansa makaranta ƙasar waje a Switzerland, kuma a shekara 5, a shekara 6 suka yi su huɗu, abin da ya biya shine dala miliyan 5. Abin da ya kama masa kenan. To kaga ko mutumin da yake ɗaukan albashi ai ba zai iya biyan wannan ba. Ko ni kaina da nake ɗan kasuwa ai ba zan yi wannan haukan ba, saboda na san cewa akwai mutane a Kano ba sa iya biyan ₦100,000 ma. Ya kamata a bincike shi a ga cewa abin nan ko kuma ya fito ya gaya wa mutane waye ya biya masa, babansa ne biya. Na san cewar babansa ba ɗan kasuwa ba ne ba. Kowa ya biya a zo a faɗa cewa ya gashi. Mun rage wajen ₦100 da wani abu muka rage. Yanzu farashin abin da ya kama 600 ne da 99, kuma yanzu za mu sayar da kowa, duk wanda yake zai iya sayan mota 10 za mu sayar mishi. Kuma za mu je za mu soma daga wajen MRS. Ba zai wuce abin da muke so ko a Kano ko Abuja ne za ka saya ba zai wuce ₦700 ba da 40. Abin da kawai ya zama cewa ba ma iya, kaga motocin nan in kuka je ma duk za ku iya ganin su aje guda 4,000. To muna akwai abin da ake sealing abin in za ka kai, saboda kada direbobi su je su kwashi man mutane. To shine container ta ɓata, amma mun sami irin wannan kayan yanzu za su ba mu, ina jin nan da kwana 3 4 za mu kawo shi ma a jirgin sama, saboda mu tabbatar da cewar nan da kwana 10, maximum sati 2, za mu iya kai man nan. Kowa ya saya za mu kai maka man kyauta.